Yau muna 7 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1448 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 20 daidai ga watan 8, shekara ta 2026. Muna cikin littafin Alminnatar Radiyya fi sharhi Ad-Durratul Mudiyya fi Nazam Tauhid Rabbil Bariyya na babban malami Ashek Muhammad Al-Itiyobi. Sannan muna cikin alfasal sadis ko sai fasal sabi ko sai fasal saminu, kusan shawara fasali biyu ko fasali uku har wannan insha Allah mu haɗa littafin. Muna cikin fasali na shida ne da yake mana bayanin yadda ahlus sunna, sauka lafiya, Allah ya tsare, Allah ya tsare, Allah ya kare, yadda yake mana bayanin yadda ahlus sunna wal jama'a suke mu'amalantar yan bid'a a shar'ance. An gane ko? Yadda shari'a ta gwada ta ce ga yadda ahlus sunna, mabiya sunnar Annabi, mabiya sahabban Annabi, yaya za su mu'amalance yan bid'a. To a ciki babu muke, ina jin mun yi baiti haka na nawa za mu tashi, ko ba mu fara ba ma? Kamar mun fara ko za mu tashi? Wa awwalil ladhi lahu al munazara, fa awwalil amri liman qad halafa yud'a bi hikmatin wa lutfin la jafa. Ya jiro mana farkon baitin, ya jiro mana su ahlus sunna wal jama'a, to fa yadda suke mu'amalantar yan bid'a da bambanci. Ba kowane ɗan bid'a a neman mu'amala iri ɗaya ba ne. An gane? In kuka in ba kuma ta ba haka muka yi bayanin. Ya ce tafawatu ko akwai bambanci, na ɗan koma bayan ko kuwa akwai bambanci wajen yadda suke ma'amalantar wanda ya ta'addanci yake aikata bid'a. Wani jiban, an gane, ahlus sunna wal jama'a in sun samu ɗan bid'a su kamar wa'azi, sai man nasiha, a bayyana ma abin da yake gaskiya ne. Ina fatan an gane. Wani jikon suka man mudaratu. Me mudaratu? Shine ta hanyar kyautata masa, ta hanyar jawo shi a jiki, ta hanyar nuna maka ƙauna, sai kuma a fahimtar da shi suna din, sai ga ya ɗauka. An gane? Wani jikon shine na uku ko, sukan ƙaurace mar, sukan yanke mu'amala da shi, sukan nisance shi, babu wata mujamala, ma'ana babu wata madaratu. An gane? Ya ce duk wannan shine, ya ce wa kullu za, duk wannan bambanci da muka samu akalla guda uku, yubna ala tafawuti maratibil bida'i fit tahafuti. Ana gina shi ne akan bambancin ita kanta martabar bid'a din wajen tsanani. Shi wannan ba shi da tsanani akan bid'ar, ko ba haka ba ne? Kaga sai wannan shi bai fahimci ma meye bid'ar ba, kaga sai a ringa jawo shi jiki. An gane? Wannan ko kira yake akan bid'ar, ko ba haka ba ne? Ko yana rigima ya ci mutuncin sunna, ina fata an gane, ya rigima ya kira zuwa bid'a, wannan dole a kaurace masa. Da Allah ana gane wannan dole a yi makace kace shi ma an kiyaye. To shine ce wa kullu za yubna ala tafawuti maratibil bid'i fit tahafuti. Duk wannan ana gina shi ne akan bambancin martabobi na yan bid'a din da bid'ar ita kanta. Ai bid'an ma akwai mukaffara, akwai bid'a ta kafirci da aka kirkiro aka raba ta ga addini, akwai bid'a ta fasikanci. Dan Allah ana ganewa? To yanzu min da yake bid'a ta kafirci sai a saurara masa, sai a yi mar ainihin leniency, ko a ce za a jawo shi a jiki a yi rinka yi man mudaratu. Wannan ba mudara tsakaninka da kai da shi. Amma wanda yake bid'a sassauƙa, wannan ne kuma bai fahimci ma bid'ar yake ba, kawai yana yin ta ne ya zo ya tarar a garin ana yi. Kaga ne ka rinka jawo shi a jiki a hankula a fahimtar da shi. Sannan ya ce duk da wannan ana gina ta ne, an gane ko, bi ihtilafu ahli ahliha, bisa sabanin halin ahalinta masu aikata ta, daidai da cewa idan an kira su za su shirya ko abin ƙara ɓanna zai haifar. To fa ana gina shi akan haka. Su ahli sunna suna lura da wannan. Wannan an kira shi, nan da nan za a samu fahimtar juna. An gane? Wannan an kira shi, gaba za a ƙara, ko ba haka ba ne? Ɓanna ce za ta ƙaru. Kuma duk da haka ya ce suna lura da azzamanu wal makani, zamani da gurin, duk suna lura da wannan su halin sunna. An gane? Ai gurin nan daman dole ma ya bid'a a wajen, saboda ilimi bai je musu ba, sunna bata je musu ba. Kaga wannan da rigima sosai in aka ce za a ji hankalin su, ko ba haka ba ne?
Wannan zamani namu yanzu zamani ne da sai an yi nazari, ko zamani ne na me, an gane, na daɗin fasikai, ko kuwa zamani ne wanda jahilci yayi yawa, zamani ne wanda ba a fahimci sunna ba, zamani ne da 'yan boko ne suke ainihin cin karansu ba babbaka. Dole a kalli wannan zamanin. To a nan ne muka tsaya da ya ce wa kullu ha hasaba siyasati urif. Duk wannan to sai a yi nazari dangane da siyasa, a san yadda za a yi ainihin wato kowanne, a san yadda za a lura da yadda za a yi. Zamani ne, guri ne, an gane, yanayin garin, yanayin gurin, an gane yaya za ka yi, sai ka yi siyasa. To shine abin da malamin ainihin nake jin a nan muka tsaya. To yanzu za mu tashi fa'awwal amri liman qad khalafa ayyu du'a bi hikmatin wa ludufin la jafa yuqbalu haqquhu yuraddu al-batilu wa inna ma yaf'alu hadha al-kamilu mimman lahu fahmun wa dhawqun fi sunan wa ilmu tafsir al-kitab al-mu'taman. Amma al-muqassiru falaysa lahu an yunazira ad-dullal kay la yubtatan idh shubahatuhum qawiyyatun fala yu'maru khada'uhum fala yu'manu khada'uhum lahu fayukhzala. Wal awwal alladhi lahu al-munazara alayhi an ya'rifa ma qad nazara madhhabahu wa qawluhu adillata wa kutubahu hatta yubina zillata yahzaru min niqash ahli as-sabsada likawnihi yuqi'uhu fil maghlada muharriran mawadin al-khilafi muhida ma radda ulul khilafi. Bari mu dan tsaya nan. Malai ce fa awwalul amr, a farkon lamari, liman khalafa, ga wanda ya saba wa sunnar annabi. Farkon lamari, mutumin duk da kaga ya saba wa sunnar annabi, ya kamata a yi? An gane ko? Yace du'a za a kira shi ne bi hikimatin, da hikima. Dan haka Allah ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. To duk mutumin da kaga ya saba wa sunnar annabi, ana kiransa ne, ana neman wa'azi ne bi hikimatin, da hikima, wal dufin, da tausasawa, la jafa, ba da wauta ba. Yayin da ka zo za ka ainihin ma'amalance ɗan bid'a, za ka kira ɗan bid'a akan bid'a da yake da wauta, an gane, da cin mutunci, da zagi, da cewa kafiri ne shi, ya ba zai ɗauka ba. Ko ba haka ba ne ko? Ai ba zai ɗauka ba malam. Zuwa za ka yi ka kirawo shi bi hikimatin wani dufin, na fata an gane, da hikima da kuma me, da tausasawa, haka ake yi. Yuqbalu haqquhu, a karɓi haƙƙinsa, lalle a kalli abin da ya zo da shi na haƙƙi. Yuraddu al-batilu, a ije, a ijar, a kawar da duk wani banna, a gaya mar abin da yake gaskiya ne, a turi abin da yake banna ne. Amma fa wa inna ma yaf'ala hadha al-kamilu. Kaji waye zai wannan wa'azin to? Waye zai man nasiha nan? Sai wanda ya koshi da ilimi to shine al-kamilu ana. Wa inna ma yaf'ala hadha al-kamilu. Ba kowa ne zai wai rinka kiran dan bid'a yanzu ka ce za ka yi man wa'azi ba, sai wanda ya koshi da ilimi shine al-kamilu. Wane ne alkamilu? Mimman lahu fahamun wa zawqun fi sunan, sai wanda ya fahimci sunnar annabi, wanda yake da zauki da son sunnar. Dan in baki da son sunna ma ba zai fahimce ta ba. Baka ganin rashin zauki na son sunnar annabi, dan bid'a zai ɗauko Buhari ya karanta amma ya markaɗe ma shi, an gane, ya me, ya tuttunkuɗe abubuwan da ake so a koyar, saboda ba shi da zauki. Ina fata an gane, ba shi da cikakkiyar fahimta. Kawai yana koyar da Buhari ne wai dan ya me, dan ya raddi ga Ahlus sunna. To ya zai yi fahimta? Sai yasa ya ce ma mimman lahu fahamun, wanda yake da fahimta shine alkamilu din can, fassarar kamilin can yake ma. Sai malami koshashe da ilimi, wanda yake da fahimtar sunna, yake kuma da zauki da son sunnar. Ba ka shiga fahimtar sunna da koyon sunna ba so ba, an gane, in ka shiga da gabata Allah ba zai ganar da kai ba, za ka taɓa gane gaskiya ba. Gashi nan suna koyar da Buhari, suna koyar da Muslim da shauransu da komai, amma kullum koyarwa in sun yi zaka ga mun murguɗe hadisan suke, suna fassara su bisa ra'ayinsu. Dan Allah ana ganewa? To wai waye zai wa dan bid'a wa'azi? Wa zai ja hankalinsa ɗin can? Shine wanda mimman lahu fahamun wa zawqun fi sunan, sannan wa ilmu tafsir alkitabil mu'taman, sannan da wanda ya san ilimin tafsirin alqur'ani. An gane, wanda alqur'ani shine a mu'taman, shine abin amincewa. Kuna gane karatun? Shine fa yake da haƙƙin ya kira in bid'a can, yi kuma wa'azin can. Amma al-muqassiru, amma wanda yake bai kai ba, Ba cikakke ba ne a fahimtar sunnar annabi da fahimtar alqur'ani, to ba laysa lahu ba ba shi dama ba fa an yunazira dullala, ya ce zai je ya rinka munazara, ya rinka ja, an gane, a rinka kwamawa, a rinka musu, na fata an gane, a rinka ja, a ce za a je a yi wa dullalin batattu yan bid'a wa'azi, ba shi da wannan damar. Kai la yubtatan, ka san dalili? Dan kada ya je daga mai cewa daga barbara shi ma ya ɗauko ciki da Hausawa suke faɗi, dan shi ma kada ya je la yubtatan ya fitunu, wanda ba shi da ƙwashashen ilimi, ba shi da zauƙi, ba shi da fahimtar sunna annabi, ba shi da tafsiri. Da ka fara jan zuwa wai za ka yi wa wai ɗan bida'a, an gane, nasiha da wa'azi, na rantse da Allah ya rinka cuso ma wasu ainihin shubuhoyi dan su suna da su, ka gane, to da wahala har ka mutu wannan shubuhar ba ta shiga zuciyarka ba, tunda ba ka da ilimi. Shine almal muqassiru. Kuna gane karatun ko? Kada ka yadda, an gane, da ya zo ma ya ce wani ina son za mu dan tattauna da kai, ka tabbatar baka da wannan fahimtar da shawaransa, ka ce a ni ba malami ba ne, ko ba ka ba ne, eh ni dan kolo ne, ni almajiri ne, yanzu abin da nake so ka tafi ka je ka koma da su malam Lawan Turayam, shikenan ka bashi haske ka ce tafi can. Na fata an gane ko? Ka je ka samu irin su wa, an gane, bawan Allah nan abokin shi Turayam din, malam Lawan, eh su Dr. Rabi'u malam, suwa kuma su barista, suwa kuma su shi wai na wannan nake so in tuna, su babba hoto din su wannan nake so ne in tuna, na ƙofar Wambai, Abdulhamid ake ce marku, Malam Kabiru, su Malam Kabiru, ko ba haka ba ne ko? Ka ce suna da wayewa da fahimta, an gane, ta sunnar annabi da alqur'ani, tafi ka je ka lalube su, amma baka ce zo ba mu tattauna. Tare da Allah kifar da kai zai. Shine abin da shi na ka ce amma muqassir, ana gaya ma wanda ba cika ai can alkamil muka ce ma, nan kuma almuqassir. Kuna gane karatun? Domin me? Kai la yubtatan, dan kar ka je ka fitunu, su fituna addinin ka kai ma, shubuhoyin da za su ringa dirka ma. Domin me? Iz shubahatuhum, domin shubuhohi da yan bid'a suke makalewa akan batan su, qawiyatun, suna da ƙarfi wallahi. Shubuha ɗayan ya wurga ma wataƙila shi kenan sai ta sababa ma har ka mutu tana nan a ranka, sai ka ringa tunanin ai suna kan gaskiya, ai kamar a gaskiya suke. Fala yu'manu khada'uhum lahu, ya ce ba a amincewa yaudarar da za su yi ma kai wanda baka da ilimi cikakke na fahimta alqur'ani da sunna, ba amince ba. Fa yukhzala, wallahi su tabar da kai, sai ka tafi garin kai ka je ka shiryantar, an gane, kai ma a batar da kai ka zama nasu, an gane, ka zama ma kafin kowa kiyayya da sunnar annabi, saboda baka fahimci sunnar sosai ba, baka da zauki, baka fahimci tafsirin alqur'ani ba. Dan Allah ana ganewa? Wanda kuma in ka lura mafi yawan wanda suke jin in bid'a yanzu su ce za su yi rigima da su, irin waɗannan muqassaran ne. Amma idan za a kwama da waɗancan alkamilin ya suke sha da kyar. Barkaji, barkaji. Wal awwal alladhi lahu al munazara, na farko kenan. Wane ne na farko? Alkamil ko allazi lahu fahamun ko wa zawqun ko, an gane, wa ilmu tafsirin ko, shine al-awwal a nan. To lahul munazara shine wanda yake munazara, shine wanda ake zaunawa a kwama da shi da dan bid'a alaihi. To shi ma ga wajibinsa, bari ka ji, kai ma kar ka yadda ka kwama da su in baka da wannan abin, in baka da wannan abin. Na farko alaihi an yi Arfa man qada nazara, ya san da wa zai kwama, da wa za ka yi. In ba haka ba, in ya fi ka bazalaka, ya fi ka magana, ya fi ka wayo, sai ya kifar da kai duk iliminka. Ka san da wa za ku yi don kai shiri. Na ɗaya kenan. Na farko mazhaba, ka san mazhabarsa 100%, saboda duk ta inda zai shigo ka san inda ya kwakulo ma mazhabar tasa, ka san tushen littattafansa. Wa qaulahu, ka san aqidar tasa, abin da yake kiran jama'a akai. Wa adillata, ka san dalilansa. Kai kuma kana da dalilan duk da zaka markaɗe waɗannan dalilan. Amma kawai wai kai ma za ka yi munazara da yanzu a ainihin jabberi, an gane, kawai baka san mazabarsa ba, yanzu kamar da za su kwama da shi, ka kalla mana su ainihin wato shi wannan bawan Allah su Dr. Rabi ɗin nan ko dawa da ainihin Kabiru ɗin nan, sai da suka rinka bin maganganunsa da ƙasar ɗinsa, duk wa'azin da yake suna tare da shi, sun sani, ko ba haka ba ne ko? A kawai kai baka taba saurara ba, baka taba ji ba, ka ce za ka kwama da shi, kifar da kai zai. Amma in kai nazari, sai da suka yi shekaru suna bibiyarsa, ko ba haka ba ne? Suka san mazhabahu, sannan suka san qaulahu, Suka san dalilansa, sai yasa ya kasa karewa, har yau ya kasa karewa. Adillata, duk dalilansa da ya zo da ke sun sani rubabbu ne, babu. Dan da aka ce ka kawo su ya kasa kawowa a cikin littattafan da aka dogara su a musulunci. Dan da za a ce ya kawo su ba a littattafan addinin musulunci ba zai iya kawowa, dan duk littattafan Shi'a zai ɗebo, duk littattafan batattu zai ɗebo, duk zai kawo ya ce ga wanda ya faɗa, ga wanda ya faɗa, ga wanda ya faɗa, ga wanda ya faɗa. Amma me aka yi marar cewa aka yi littattafan addinin musulunci da aka yadda da su, su za ka kawo. Har yau ba zai kawo ba wallahi, har tashin kiyama. Ka ce ɗauko su Buharin, ɗauko Musulun ɗin, Abu Dauda, Tirmidhi, Nasa'i, ina suka yi babi a haka? Babu. Ɗauko sharhohinsu, babu. Dan Allah ana ganewa? Eh, ko da irin su Hafiz su Fatawal, ai za su yi sharhi a wannan hadisin, su ce ai kaza, to gaya mana me ya kai su suka fassara hakan. Da Allah ana ganewa? To dole sai ya san wannan. Wa kutubahu, sai ya san littattafan da ya dogara da su, wanda duk za ka yi wannan munazara da shi din kai, hatta yubina zillata, ta haka ne an gane za ka kaskanta shi, ta haka ne za ka yi fata-fata da shi. Amma kai ma kawai wai baka shirya ba waɗannan mazhaba, qaulahu, adillata, kutubahu, wai ba wanda ka sani. Kawai idan ka je na ainihin sukan sunna, daga ce bari ka dirammar, wallahi fata-fata zai ma duk ilimin ka kai ma. Sai ka je ka kwama ka san duk waɗannan abubuwan tukun. Sannan ba nan ba ma, an gane, malam ya ce ya hazaru an niƙashi ahli sabsada. Sannan kai ɗin nan, kai da za ka yi munazaran nan, ka kiyayi tattaunawa da masu falsafa. Idan ka san ɗan falsafa ne ma, shi ma ba yi da wani dalilai illa zalaka, ilmul kalam kada yake da shi, shi ma kakkai rigima da shi. Kar ka je ka ce za ku yi musu da shi. Shine ahli sabsada, so fasada iyu, su ma ƙungiya ce mai zaman kanta. An gane ko? Irin su Zakzaky kenan. Za a ga in ya hau kan mambari ba aya ba hadisi, sai surutu kawai da zalaka, na ba da wayo da dogaro da hankali. To irin waɗannan ma ba a rigima da su. Don ka rigima da su ba su jama'a ya ba, ba su jama'a hadisi ba. In ka jawo hadisin da alƙur'anin sa ƙaryata, to irin wannan ma ka kiyayi tattaunawa da shi, ya kai halin sunna da kake so ka yi rigima da ainihin wannan ɗan bid'a ɗin. Ka san dalili? Ya ce likaunihi yuqi'uhu fil magalada, saboda kai ma sai ya jefa ka cikin kuskure, tunda da hankali yake dogara, ba ruwansa da Qur'ani ko hadisi, da hankali ne. Tunda haka ne kai ma yuqi'uhu fil magalada, wallahi sai ya jefa ka. An gane, akwai wanda duk sun je sun tattauna da su irin wannan, an wayi gari sun zama su. Muharriran mawadin al-khilafi, kai na farkon nan da za ka yi munazara da yan bid'a, ya zama ka tantance da gurin saɓani a addinin musulunci. Kaga abin yana da yawa fa. Duk malamin da zai ainihin ja ya je ya munazara da ɗan bid'a, to ya zamo muharriran, ci gaba da gaya ma sun fattaka kai. Muna kan maganin al'awwalu. Ya zama muharriran mawaɗin al-khilafi, duk wani wuri da malamai suka yi saɓani a ce ka sani. Kai abin da ɗan wahala fa kai. Littattafan Imam Ibn al-Munziri da yayi akan, an gane ko, al-khilafu, yayi al-ijma'u, yayi al-khilafu, yayi al-akbaru wal awsat was-sagir yayi. Kuma an yadda Imam al-Munziri ba wanda ya fi sanin sabanin malamai na duk duniya. To irin littattafansa sai ka sani, ka san sabanin malamai gaba idan kada wancan ɗan bid'ar ya kifar da kai, yana tashi sai ya ce ai abu kaza aka ce, ya ce ai wani ne ya faɗa mun, kuma suwana da suwana da suwana da suwana duk ba su yadda da shi ba. Sabanin da kake magana saɓani ne gairu mu'tabar, ba a izina da shi, domin ga wanda ya faɗa aƙidar ma, ga wanda ya zo da wannan fahimtar, ga wanda ya zo da ita, ga suwana da suwana ne, a sahabbai ne, a tabi'ai ne, a tabi'i tabi'ina ne su suka yi, kuma suwana da suwane sun rinjaye su. Duk abin da aka yi ba muna yi ba a cikin Turmuzi. Imamu Turmuzi ya ce suwana sun faɗi kaza ko suwana sun faɗi kaza, daga ciki ya rinjaye mana da wanda shi ma ya tafi a kai. An tofi irin wannan mawaɗin ɗin da sai ka sani, ba haka kawai za ka diran ba. Muhida, sai ka kiyaye marar da ulul khilafi, sannan sai ka san, sai ka kewaye kowa raddin da ya bayar, kowa hujjar da ya dogara da ita sai ka santa. Ai ba'dun alal akhari. Yanzu wannan sabanin na malamai gaba ɗaya ba an gane kai, Allah ya ji kan Muhammadu da Itibi, shi ma na ga ya san wannan sabanin. Ai ku ringa nazari, in kuka lura ai ba ma yi ma, amma nakan ce muku qala jami'u afallahu anhu ko To duk saɓanin nan sai ka san kowa ga dalilinsa. An gane, wannan ƙungiya ga dalilinta da ta bawa waccan ƙungiya. A cikin fa malaman sunna din, a cikin malaman gaba ɗaya ma, shi ma ga raddin da ya bayar. An gane, in ba haka ba zuwa za ka kai duru-duru. Shi da man ya karanta wannan saɓanin, yana tashi sai ya ce hujjan mu kaza, hujjan mu kaza, hujjan mu kaza. To ai kai kuma kana da waɗanda suka ba da wannan raddin, ko ba haka ba ne ko? Sai yasa ya ce waradda, an gane, ya ce waradda me muhiɗa ma radda ulul khilafi. Sai kuma ka kewaye fa, shi fa na farkon muke wa wannan wa'azin, shi yake wannan nasihar, kar ka je ka ringa takalar rigima da su, baka kewaye ka san saɓanin malamai ba a junansu ma da suka yi. Ina fatan an gane. Shi ne ce ba'adon alal akhari, wai irin raddin da wannan ya ba wa wannan raddi duk sai ka san shi. Sun ma'awwalan, an gane, sun ma'awwala ta'arud al-batili nafsihi jala. Sannan kuma me? Sannan sai ka zo malam, an gane ko, ka ƙara bin, an gane, irin karo da aka rinka samu na ɓannan nan, yadda ɓannan nan da suka ƙero-ƙero, ko ba haka ba ne ko, ta yi karo a karan kanka za ka zauna ka rinka warware wannan ɓannar, tana bayyana a gare ka, kana kafin ka je ka tattauna da su, ai ɓanna kaza da suka ƙirƙiro ga warwararta, ɓanna kaza da suka ƙirƙiro ga warwararta, kaza tanaquduhu fi adillati. Sannan irin tanaqudi da ake samu wajen dalilai, ka san dalilin da shi wannan ɗan bid'a zai kawo, wanda in ya kawo dalilin ya yi tanaqudi, an samu karo, an gane, da wancan dalili, duk ka san shi. Saboda in ka tashi ka ce to wannan dalili da kawo ya yi karo da dalili kaza, dalili kaza ingantacce ne, kai kuma dalilin ka ba ingantacce ba ne. Dalili kaza an share shi, yanzu dalili yanzu kaza shine dalilin da ya tabbata, kai wataƙila baka san da shi ba, kai hadisin da ka dogara da shi mansuhun, an share, sai ka san wannan. Fasadi ma yalzamuhu fi illati, an gane, ka san me, ka san abin da ainihin yoto daman can lalatacce ne na abin da shi ya lazamta wa kan nasa din na bid'an nan da ya kirkiro, an gane ko, to ka san me ya lalata ta tukun, wani nasi ne ya lalata ta, wata hujja ce ta lalata ta. Dole fa ka zauna kai wannan karatun, tunda daman ba ka karanto mazhabansa ba ko ka karanta maganar da yake faɗa, ka karanta dalilansa, to fa sai ka zauna kai kaɗai duk kai wannan warwarar, ka warware wannan abubuwan. Sannan me? Muharriran alfazahu, mura'iya siyaqahu, sabaqan wa lahaqan wa iya. Malam, duk ana yau alkamili ne na farko wanda yake so zai munazara da yan bid'a, na fata an gane, to sai ka san lafazansa, irin lafazin da yake amfani da su, shi ma sai ka tantance su. Mura'iyan siyaqahu, sai kuma ka kula da siyaƙin maganarsa, in ya koro magana yaya take, sai ka santa. Sabakan, wacce ta gabata, walahikan, da ta nan gaba, wa'iyan, sai ka haddace, kai nazari. Diya ainihin bayan Allah nan, malaman nan da suka ƙure Abdul Jabbar yadda suka yi wannan karatun, an gane, komai na lafazin da yake faɗi da komai da maganganunsa da ya kokorowa, yadda suka kiyaye suka haddace, sai yasa ana sa shi a gaba kaga yana tugumi. Ka gane, ka ga yibini zallata, shine zaka samu damar kaskanta shi, ka wulaƙanta shi a gaban yayin da aka zo za a yi munazara din. Amma ba haka kawai baka darammar duk wannan shawarar da ake baka ba kai ba. Malam ya ce kai ga ma dokokin na ƙarshe, wa jami'an bainal ladzi tamasala. Malam, sai ka tattare duk wata hujjoji da suka yi kamanceceniya da juna. Mufarriqan bainal ladzi tanabala, an gane, sai kuma ka bi waɗanda suka bambanta, hujjojin duk da suka bambanta, an gane, bainal ladzi tanabala, tsakankanin waɗanda za ka yi rigima da su. Hujjar da ka san kuma wannan hujjar ta bambanta, an gane, da waccan hujjar, ita ma sai ka santa. Wannan karatu, wannan nasi ya bambanta da waccan, wannan nasi ya bambanta da waccan, malam, duk sai ka san su. Sannan wa yastadillu bil adillati allati ittafaqu laha bidun furqati. Sannan sai in ka zo zaka rigima da yan bid'a, to ka rinka kafa musu hujja da dalilansu da suka yi ittifaki su ma da shi, biduni furqatin, ba tare da me ba, ba tare da an samu rigima ba. Kaga ai babban malamin mu Malam Turayan ai yayi haka ko? Tunda sai da ya rinka ɗauko littafan su ma, ya ce littafan kuma ga abin da aka ce, to ka rinka.
Dan inda hali ma in za ka ƙure su, ɗauko musu littattafansu gaba ɗaya ka ajiye musu. An gane, a littattafan ku kaza an ce abu kaza haramun ne, a littattafan ku kaza an ce abu kaza haramun ne, to dan me za ka ringa bid'a? Yanzu kana son ka rigima da yan bid'a garin nan, ka ɗauko littattafan Malikiya. Dan ba wata mazhaba da ta rigima da bid'a irin Malikiya, Imamu Malik. Dan Imamu Shadibi ba Malike ne, wanda ya al samu. Ina fata an gane, wanda ya al-muwafaqatu. Ina fata an gane, Ibn al-Arabi ba Malike ne. Kai ga sanan da dama duka ɗauko. Kuma ba wanda al-Qurtubi ba Malike ne, ya kuma tsani bid'a. Ana ganewa? To duka ɗauko irin waɗannan ka rinka kafa musu hujja da cewa to ku dai Malikawa ne ko? Ina dafan ku na Malikawa a buɗa gashi. Ɗauko risala, ɗauko ainihin kitabun jami'un, babun jami'un, can ƙarshe za ka taho. Ɗauko babun jami'un ka ga yadda ya koro bayani kan bin sunna da rugurguza bid'a. Nan kare ya isa. In ka yadda da risala, to irin wannan za ka ringa yi masa. Wastafasilan, kai idan za ka yi rigima da su, ka yi ainihin bayanin in ajamalu, idan nassin da suka dogara da shi nassi ne mujmal, to kai kuma ɗauko nassi mufassal ka da su. Shine wastafasilan in ajamalu. Wani sa'in ɗan bid'a yana dogaro da me? Da nassi ne mujmali, sai ya ta bid'a a kansa. To kai kuma in ka tashi ɗauko nassi da yayi tafsili, shi ba a dunkule ya zo ba, an gane, ya zo da bayanin abun ƙuru-ƙuru. A hadisai muna samun haka ko? Wani ya kawo hadisi wanda yake gajere ne, hadisin kuma ashe dogo ne har da kissa ma ko? To ɗauko hadisin dogo da kissar, sai ka ga ya fayyace ma karatun. Irin haka ake. Tawaqqafa in abahamu laka li'alla tujrafa. Amma fa kai din da zaka yi rigima da su, ka tsaya, ka ringa tsayawa in abahamu, idan nassin da suka kawo ma mubahami ne, boyayye ne. Idan in abahamu laka, idan suka ɓoye ma karatun ya zama boyayyen karatu ne, to nan wajen kar ka kutsa, tsaya kai ma. Ka san dalili? Li'alla tujrafa, dan ka su ja ka su hallaka ka. Sai ka ce to ai wannan abun ba bayani. Ka tsaya ka ce ai wannan mubahami ne malam. An gane me wa ake nufi, me ake nufi? Ai abun a dunkule yake nan, mubahami ne. To tsaya nan, kar ka yadda ka kutsa, kana kutsa ya suke fadda kai. Wala ta'laman, kasan anna istilahan hadithan, kaga istilahin da suka kirkiro su kuma, to tagayyira shar'in lahi shine canja shari'ar Allah, laysa muhdisa, to fa shari'ar Allah ba fararriya bace. To su kuma so tari su duk dan bid'a yana da istilahinsa, yana da wasu istilahi, shine waɗansu ma'anoni da suka kirkiro suka ba wa addinin musulunci. An gane, kuma irin waɗannan ma'anonin malam lalata addini suke, irin su alfana'u, irin su albaqa'u. Ka san ma'anar albaqa'u? Ka san ma'anar alfana'u? Duk istilahi ne na mutahaddisuna, duk istilahi ne na sufaye. Menene fana'u? Menene baqa'u? Waɗannan istilahin kar ka yadda da su, kuma istilahi ne da suke rugurguza addinin Allah. Shine a ce ma mutum zai iya zikirin da zai narke ya zama Allah, shine fa albaqa'u. Sai ka yi fana'i tukun, sannan sai ka yi baqa'u wai. To duk irin wannan istilahatin sai ka san su. Wa sawwagu li hajatin muhaqaba ahli istilahin bi istilahin ghalaba. Amma fa malamai sun ce kai malamin da za ka yi rigima da yan bid'a, to malamai sun halatta maka inda buƙatuwar ɗauko istilahinsu don ka ruguruguza istilahinsu ya halatta. Ina fata an gane. Idan za a yi rigima da su, idan kaga suna da nasu wani istilahin, to kuma ga wani istilahin su can da zai iya rugurguza wannan nasu ka'idar, to ɗauko ka'idar su kai ma ba ƙur'ani ba nassi. Kar ka yadda ka ja ƙur'ani ko nassi. Suna da wasu ƙa'idodi, to a ƙa'idodin nasu kuma akwai ƙa'idar za ka yi ɗauko, to ai ƙa'idar ku kun ce kaza, kuma a ƙa'idar ku a ɗariƙa ku mun ji, an gane, duk wanda ya yi kaza, ina fata an gane, to ya fita daga ɗariƙar ko ya fita daga addini. To shiru shiru za su yi ma a nan wajen. To malamai sun ce ya halatta ka ɗauko lihajati inda buƙata fa, amma muhaɗaba shine tattaunawa da ahli istilahin masu wannan ƙa'ida, su ma ba su raddi bi istilahin da istilahi nasu ghalaba da za ka ci nasara a kansu. Haka na sawwagu sun halatta Iqamatan li hujjatin bi jinsi mal tazamu min hujajin lahum nama. Haka na sun ce ya halatta a tsaya musu da hujja daga jinsin irin hujjojin da suke kafawa da shi. Idan kaga suna kafa hujja ne da ainihin molanka, kai ma ɗauko molankan ka ba su. In suna kafa hujja da safsaɗa ɗin, na fata an gane, tatsuniya ɗin, an gane, da wayo da dabara, irin hujjojinsu, don in baka ainihin ɗaga wannan irin hujjojin ba, kai ma kifar da kai za su yi. Su ba za su ja aya ba, ba za su ja hadisi ba, an gane, amma za a yi dabaru ne za ka to kai ma irin wannan ɗin ka ba musu hujja da shi. Wala turidan anil ladhi qad sakata anhu an-nabi fa haqquhu an taskuta. Wala turidan anil ladhi qad sakata, amma fa lalle ne ba ruwanka ba ruwanmu, an gane, ka bijire anil ladhi qad sakata anhu an-nabiyyu, ba a kutsawa cikin abin da annabi ya shiru a kansa. Fa haqquhu, haƙƙin wannan abin, an taskuta, kai ma kai shiru. An gane, annabi ne ya faɗa, ya ce duk abin da ku je ne ya shiru ban gaya muku shi ba, to ku shiru, kar ku ce za ku yi kwakule kwakulen sai kun sani. Na fata an gane, an gane ko? Annabi ya ce kar ku tambaye ni akan abin da ban gaya muku ba, ban tambaye, ban ainihin koyar da ku akai ba. An gane, ku yi shiru, domin abin da ya halakar da magabata kenan, kwakulo abin da ba ce ba. Wa inda ma tazunnu Allah tanfa'u munaqashatuhum fa'arid tu'rafu, yayin da ka tabbatar da cewa wannan tattaunawar da zaka yi da yan bid'a, kai din fa wanda aka ce zaka tattauna da su, yayin da ka san wannan munaqashar ba za ta amfanar ba, fa'arid, to kai ma ka kawo da fuska, kada yi. Turfa'u, sai Allah ya daga darajarka. Idan ka san waɗannan an kwama da su, ba shirya za su yi ba, dan ƙarshe a tashi da zage-zage. Ina fata an gane. To ba abin da ya sani, gangariyar ɗan tatsine ne, ƙur'ani bai sani ba. Ba wai musu ne za a yi da za a amfana ba. Ya jawo a ƙur'ani, ya jawo hadisi, ka ce mara a'a, ƙur'anin nan ba haka ya ce ba. Tafsirin nan na magabata, tafsirin wane, tafsirin wane, daman ba duka haddace ba, ba haka suka ce ba. Hadisi wane da wane da wane duk sun rawaito shi, amma ba haka suka fahimta ba. Shi kuma ba wannan ba ne, sai dai ka ji ya narka ma ashar, sai dai ka ji ya mulmulo ashar ya nan narka. Kaga wannan munakashar za ta amfanar? Ba za ta amfanar ba. Kawai kakka ƙara ma tattaunawa da su. Tun rufa'u, sai Allah ya daga darajarka. Faqadana hasalafu anhu, magabata sun hana irin tattaunawa da waɗannan wanda kawai tattaunawa da su ba zai amfanar ba. Wahajura, sun ce ka ƙauracewa irin waɗannan mutanen. Wala tujalisuhum, kar ka yadda ka rinka zama da su. Bal ba'ud wa zara, malan ka nisance su, an gane, ka kiyaye su. Duk wanda ka san shi ba nasi ba hadisi, ka gane, kawai ƙarshe sai dai kutubo, sai dai a shara a share, sai na hushi. Kaga wannan bai kamata ba, tattauna da su ba zai amfani ba, kar ka yadda wannan, ƙaurace musu ake. Izi domin lam takun tahaqqaqat maslaha, domin babu maslaha, babu wata cikakkiyar maslaha ta tattauna da su. Aw qad tarattabat bihi al madarra, domin me, ko kuma a'a, ƙarshe dai cutarwa zai haifar, tunda ƙarshe wata ila a buɗe makamai, sai dai rigima, ko ba haka ba ne? Ko surfan ma su kashe ka, an gane, kai ma mutanen ka su zo a yi rigima. To idan tattaunawa ta zama irin wannan ce, kar ka yadda ka ringa tattaunawa da su, tunda za ta bayi zuwa fitina. Za mu hamilon liman ata an salif, wannan shine dalili na abin da ya zo mana daga magabata, min nahayihim, na hanin da suka yi, jilasa man qadin harabba, an gane, zama da wanda ya kauce gabarin bin sunnar annabi. Duk wanda ya kauce gabarin sunnar annabi, wannan shine matafiyar magabatanmu. Mahamalu, madogara kenan, shine madogaran magabatanmu da suka ce kada ka zauna da dan bid'a. To yayin da ka sun ce kar ka zauna da dan bid'a, irin wanda an zauna da shi din ne ba zai waye ba, ba zai gane ba, an gane. To irin wannan ba a musu da shi, an gane. Me za ka yi? Ƙaurace masa kawai, tun da shi sai dai zage-zage, shi ba nasi ba aya ba komai. Sai yasa suka ce, an gane, min nahayihim, suka hana jilasa man qadin harab, zama da wanda ya kauce, min ahlil ahwa'i, daga ahalin masu son rai, wa min ahlil bid'i, haka na daga ma'abota bid'a. Kace fahshad da sa'isa fahum ahlu huda, malan ka kiyayi da sisa, ka kiyayi cushe na yan bid'a. Yan bid'a ba wanda ya linka su cushe. Yanzu za su kudunduno abin da bai tabbata ba su cusa ma shi. Yanzu za su kudunduno ƙarya, gaskiya ce za su fara faɗata a farko, amma a tsakiya sai sun yi da sisa.
Wallahi sai an soka ma wata magana wacce ba ta Allah ba. To ka kiyaye zama da su, sai sa ka ce ka kiyaye zama da domin fahum kaga yan bid'a ahlu khuda, ahlin yaudara ne. Sai mu tsaya nan. Allah ya sa masa albarka. Sati mai zuwa sai mu karasa. Za mu tashi ala dan samun fensiri ne ma ina da shi man najin ana. Za mu tashi ala walil amri. To wajibi ne kuma ga shugaba, in shugaban nagari ne, in na Allah ne, shi zai maganin yan bid'a, shi ne a haƙuri ya maganin yan bid'a. Don Allah da gobe kuma sati mai zuwa za mu ji nasihar da malam zai bayar dangane da ainihin shugabanni su ma, an gane, ya kamata su taka rawa wajen me, wajen ainihin wato tsarkake addinin Allah daga bid'a a ainihin doron ƙasa. Allah ya samu dace. Amin da rahamarsa. Amin da rahamarsa. A to ai dama ai shi dan ana faɗa ma dai a ƙa'ida dai dole ne. To amma kuma yanzu ka kwatanta, to shi kansa ɗan bid'a ne mugun ma, kaga dole zai mara wa ɗan bid'a ne baya. Daman wani sa'in idan an samu shugaba Ahlus sunna sai sunna ta yadu, sai ta haka take tun farkon duniya ma. Idan an samu shugaba ɗan bid'a sai bid'a ta yadu. Ba ka ga zamanin su Mansuru, zamanin su Haruna Rashid, zamanin su Ma'munu, su dukkan an yi sunna, amma Mamunu yana hawa ya tattaro yan bid'a suka zamo malaman bid'a su ne a fada. A wannan lokacin ai aka ta zane Imam Ahmad ko aka yi ta ɗaure Imam Ahmad, sai Imam Shafi'i suka gudu daga Bagadada, ya yi hijira ya koma Misra. Duka karanta za ka je, kamar yadda shi ma zai gaya ma, zai ce ka karanta tarihi, duk zai baka wannan labarin. Don haka ka'ida ce, duk sanda aka samu shugaba dan Ahlus sunna sai sunna ta yadu, addinin Allah ya yadu. Duk sanda aka sami dan bid'a ne ya karɓa, to fa yan bid'a zai jawo jikinsa. A tsangwami sunna, a tsangwami ainihin Ahlus sunna, a tsangwami ainihin mabiya sunna, sai kuma ran da Allah ya kauda su, haka ake ta yi har yau har gobe. Jama'a, wannan sharhi manzumata Abi Ishaq al-Ilbiri ne na dai wannan bawan Allah Abu Ishaq Daha Muhammad bin Ahmad Abdul Karimi, malamin nan da ya mana sharhin Lamiyatu Ibn al-Wardi da muke yi. Eh, gaskiya yana da ƙoƙari malam, yana ɗaukar waɗannan baituttuka, irin baituttukan da suke nan min mutunin lugha al-arabiyya ɗin nan da na gaya muku nake cewa ku daure ku siya Lamiyatul Arab ɗin nan, duk waɗannan to yakan ƙoƙarin dan a nan din ma duk tsokacin sa ne. Duk wata magana da kaga a ƙasa an yi, za ka ga tsokacin wannan malamin ne. To yakan ɗau littattafan nan kuma ya musu sharhi. To kaga yana da kyau duk irin wannan sharhi yakan idan an same su din, malam a rinka ƙoƙarin ana ɗan ainihin samu, an gane, ana yi. Wannan kasida ce da Abu Ishaq al-Ilbiri yayi, da yayi ta akan zaburar da kai kanka nemi karatu da falalar ilimi. Ɗansa yawa ana ce mar Abubakarin, dan yana cewa Ababakarin da'autuka law ajabta ila ma fi hazzuka law aqalta, sunan ɗansa ne, an gane. To amma ka lura kai ma ya ɗanka ne, kai ma ya ɗansa ne, an gane, tunda nasiha yi a matsayinsa na malami akan neman ilimi, ya ja hankalinka akan neman ilimin addinin Allah shine ɗaukaka. Amma komai in ka nema wallahi kaskantuwa za ka yi. To wannan tana da kyau, kaga sharhinta ne. Wannan kuma sharhin qasidatul mimiyya ce wacce Ibn Qayyim yayi, shi ma wa'azi ne da nasihohi yayi, to shi ma sharhinta ne wannan. Shi kuma wannan kaga sharhu manzumatul ra'iya ce, ra'iya ce ita ma ta wa'azi da tauhidi, wanda ita ma akwai ta a littafin nan da na ce ku siya na aljami'u ɗin nan fi mutunil aqida wa tauhidi mai guda 100 ɗin nan ko an gane da bakwai ɗin nan, to ita ma ra'iyar akwai ta a ciki. To kun ga wannan shi ma sharhin sa ne. Wannan kuma kun ga sharhi Lamiyatul Ajab ne, wanda akwai ta a nan, ita ce ta bi ma a nan, kun ganta Lamiyatul Ajab, ita ma yayi ta akan nasiha ne, an gane, da faɗakarwa da wa'azi. To kun ga wannan ita ma sharhin ta ne, ta dai wannan bawan Allah ce da na gaya muku, yana da ƙoƙari. Sai yasa duk inda na ga littafin sa na irin wannan sharhikan da yayi suna da muhimmanci, an gane, dan mu samu. Tunda in ka samu sharhin sai ka fi fahimtar su kansu baituttukan daidai gwargwado, kuma za ga yana yin sharhi mai kyau. Ai muna yin irin kwatankwacin sharhin a duk ranar Juma'a a nan bakin kasuwa. Za mu ganye tayi sai ya yi fassarar garibul kalimatu ko, sannan ya zo ya faɗi ma'anar baitin a dunkule, sannan ya zo ya rinka kawo ma Alkur'ani da hadisai, an gane, na nassoshi da suke da wannan bawan Allah ya dogara da sunayen wannan nasihar da yi. To kawo ko sharhinsa yana da kyau. To shine da na gani je ni ma na dan samu na mallaka nake nuna muku. Ya Allah madaukin sarki ka datar da mu, Allah ya jibinci lamurai na. Malam Nafi bai zo ba ko ya zo?
To Allah gafarta mana, Allah ka yafe mana, Allah ka jibinci lamarinmu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma sabb alaina alkhayra sabban sabban ولا تجعل عيشنا كدا كدا، ولا تجعل عيشنا كدا كدا، ولا تجعل عيشنا كدا كدا. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وآل ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. Sai yanzu ka zo ayo to.